بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ وقال الذين استكبروا إنا كل فيها. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا تنفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya zo da mu daidai wannan lokaci mai albarka, safiyan nan na Talata, wata na ainihin 5, yau kwanansa 9, shekara 2023. Muna wannan karatu na alaman bankwana a wannan kasa na Turkiya. In Allah so ya yarda, za mu tashi cikinta yau zuwa ga kasa mai tsarki, kasar Makka al-Mukarrama. To bisa kan haka akwai wasaya da Ubangijin Allah ya ajiye mana su a cikin littafinsa mai girma guda 10. Su ne wayanda nake son mu dan tattaba gurgudu a kansu. Sa'an nan kuma da wasilci da ainihin shaidan alaihi min Allah ma yastahiq, shi kuma ya ajiye ma ainihin shaidanunsa da al'ummansa. Shi yasa idan muka koma daga can wancan bangare, za ka ga kamar lalle kan
Buda.
Wai ba sound. Wani ya zana wai ba sound.
Allah shi ka suke. Kun kara wani.
Ku ce kan phone, so sound na zuwa. Wani ya zana wai ba sound.
To shi yasa bisa kan haka, al'umma masu cike da yawan albarka, muna faman sallaman ku a wannan rana mai albarka. Bayan Allah ya ba mu dama mun yawata kasan Turkey, muka je inda za mu je da yardansa, muka ga abin da za mu gani. To yau Allah ya kawo karshen ziyararmu. In Allah ya yarda da yamma za mu bar nan, insha Allah subhanahu wa ta'ala, kuma nan azafar kenan za mu yi yanzu.
Sa'an nan mu tashi zuwa ga kasa mai tsarki, da fatan alkhairi zuwa ga al'umma waɗanda suka yi tarayya da mu tun daga farkon rana har zuwa yau, da wayanda kuma za su yi tarayya da mu bayan yau. Ina gode ma al'umma da suka tarbe mu na 'yan wayenmu masu albarka, 'yan gaba-gabansu shine ainihin dan uwanmu Malam Ahmad Isa, wanda ke ne yake mastashinsa, sa'an nan kuma da sauran ainihin kansila namu Faisal da Abdul Jalil da gasu dai da al'umma masu yawa na ainihin mutanenmu na Teki, sa'an nan da 'ya'yanmu masu albarka. Ubangijin Allah ya kara musu, ya kara wa mu duka. Yau abin za ta kai karshe, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna son mu doki maganganun Ubangijin Allah mu ainihin yi sallama da shi a lokacin da kuma muke nema Allah ya yafe mana, ya gafarta mana idan mun leki wani abin da bai da kyau, ko mun tabi magana, ko mun magana da bai dace ba. Allah ya sa zantutuwa da muka yi duka ya zamo shiryayyu ne masu kayatarwa zuwa ga ainihin madaidaiciyan hanya wanda za mu gudu tare don mu tsira tare. Allah ya magana a cikin littafinsa mai girma, aya ainihin 151 a cikin Suratul An'am, inda yake ce mana: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum." Yace, "Qul," ka ce musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "ta'alu," kira su zuwa gare ka don ka karanta musu ababa da Ubangijin Allah ya haramta musu domin su ainihin kubuta gabarin wahalan duniya da kuma wahala na kiyama. Wannan bangare na wasiyan Allah zan je shi ne a cikin gaugawa, domin na son magana na ya jima bisa kan ainihin wasiya na shaidan da yanayi masu bautan shaidan domin mu guje su. Allah ya ce ba su labari cewa su zo ka labarta musu abin da Ubangijinsu ya ki kuma ya haramta. Farko ya ce alla tushriku billahi shay'a aw alla tushriku bihi shay'a. Kada ku ainihin shirka tare da Allah, ai kada ku bauci wani ku kara bisa kan Ubangijin Allah madaukacin sarki. Shine Ubangijinku, shinku da san shi shine yasa kada ku kuskura a rayuwanku yau ko gobe ku doki wani ku kara cikin ainihin bauta, alhalin ba abin da mai shi ke yi muku, la waje wala ciki wala ko ina. Wa bil walidaini ihsana, na biyu kenan, ku kuma kyautata ma iyaye. Shi ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Sa'an nan kuma ku rayar da yaranku, kada ku kashe su saboda talauci. Ka ce na haifu biyu ban haifuwa kuma ban iyawa, a'a, ba aikinka ba ne. Da kai da yaron duka mai ciyar da ku shine Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Na kai nan in kan iya magana in ce ba laifi ka yi tsarin haifuwanka, kowane shekara 5 na haifu kaza, kuwa ina project kaza, na kare duka na haifu kaza. Wannan babu laifi, ana ce mai tanzimun nasl. To amma tahdidin nasl, ka ce bayan biyu ban haifuwa, uku ban haifuwa kuma, addini ya ki wannan magana. In kai wannan, she ka yi da na sani nan duniya, kan ka gamu da babban da na sani a can kiyama. In kuma ka yi haka hali ya tabbata, to ka nemi tuba don ka kare lafiya wurin Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Shi yasa bayin Allah, wannan shine wasiya ta uku, kada a kashe yara. Kashin yara na ci, ka haife su baka duban su, ka haife su baka damu da batun ilimin su ba, ba ka damu da lamarin, kai dai kana da haifuwa ne kana zubawa, kana bar ma mata wahala. Wannan duka na cikin ainihin danji na kashi na wannan zamani. Ko kuwa kana ciyar da su, kana kula da su, amma baka damu da kiyaman su ba, duniya, duniya. To wannan shine babban halakarwa. Duk kayan alatun duniya ka saya musu, ka gina musu katon gida, ga motoci, ga su nan, amma waye Allah, waye manzon Allah, me zai cece shi bayan an bisa ka, an bisa shi, wannan baka damu da shi ba. To yin wannan gaskiya kan ka halakar da yaro, halaka wanda yake mai girma. Allah ce, "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Mu ke azurta ku da ainihin 'ya'yan naku. Mun azurta mu musulunci tare da taimakon iyayenmu, to mu ma mu azurta yaranmu musulunci tare da taimakon su iya su yi, domin Annabi ya bar mun fahimci kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk wani abin haifaffe da za a haifo shi zo duniya na mutum, ana haifansa ne bisa kan fitra. Ma'anan fitra daga nan shine ana haifansa bisa kan ainihin fitra ta ainihin gari, bi ma'ana bisa kan yadda da Allah kuma da sanin Ubangijin Allah madaukacin sarki. Wannan magana game da ainihin wasilci masu kayatarwa guda 10 wanda Ubangiji ya yi ma ainihin bayinsa na kwarai, hizbinsa, gurupunsa, jama'ansa, fatinsa guda 10. Kamar da za mu kare mu yi magana game da ainihin fatin shaidan da wasilci da ke wurinsu da yanayinsu don mu nisance su. Sai muka ce Allah ya kirayi ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce, ya kai manzon Allah, kira al'ummanka ka ce musu su zo su karbi ainihin ababa guda 10 wanda in suka ainihin rike shi riko mai kyau, to za su kare lafiya duniya, kiyama kuma ya kyau. Na farko, alla tushriku billahi shay'a, kada a yi shirka, sa'an nan kuma a kyautata ma iyaye, shine na biyu. Na uku, kada a ainihin zidda jinin yara, shi ne nuna kashin yara adrub yana nan daban-daban, akwai ka kashe shi Bayan ka haife shi, akwai ka kashe shi tun ba ka haife shi ba. Misali, yaro na cikin ciki, an ɗau niyya, ga shi yana zuwa, ka kashe shi kan banza, ko ku je ku sha wani magani ku zub da shi, ko a ya zama mutum, kuna ga kama akwai talauci, akwai wahala, shi yasa bari mu ainihin kashe shi. Irin waɗanga ababa duka, ko a bayan ya zama mutum ya kare, ba ku damu da shi ba, alhalin Allah ya sa zamansa mutum na kiyama a hannunku. In ma ku mai da shi ya zama lalacecce bamaguje, ko ku mai da shi ya zama Bayahudi ko Banasare, ko ya zama musulmi sansa kamar da aka haife shi, duk aikin ku ne ya kai iyaye. To shi yasa wannan shine wala taqtulu auladakum min imlaq. Ko kuwa a'a, akwai arzikin, kuna ci da su, kuna sha da su, kuna tufafar da su, amma rayin su nan ba ku kula da shi ba. Shi yasa yaran sun lalace to extend, ba su san ba waye Allah ba, waye Allah, me Allah ke neman wurin su, wani irin addini suke ciki. Su dai suna nan ne kara zube. Abin da ya rage na addinin su shine sunan naki da kuka ba su. In kun yi haka, ya ku iyaye masu albarka, kun zalunci waɗanga yara, ko kun kashe su, au kun bisa su da rai. Allah ce in tsoron arziki ne ko wadata kake yi, dama ba wanda ke da arzikin shekara ko shekara 10 ko shekara 30, ba ka da shi. Mu dukkan mu mun zo ne kurum, amma ka yi rayuwar shekara 80 ana ta ciyar da ka, ka yi rayuwar shekara 50, shekara ani, duk aiki ne na Ubangijin Allah madaukacin sarki. Kamar da na yi magana cikin azumi, na ce har wa yau Allah bai kare halittar mu ba har ran da za mu kai gabansa kiyama. Shi yasa kana gan kanka kana sai daren mutum, ya yi ka zamo gurgu, ya yi ka zamo ba ido, ya yi ka zamo ba magana, ya yi kurma, duk Allah ya jarabce ka da shi muddin kana cikin rayuwa. Ashe lalle kan halitta da Allah ke mani da kai ba mu kare ba. Shi yasa mu girmama Ubangijin Allah a cikin mu na yau da kullum. Bayan Allah, bayan wannan da wannan, shi Ubangijin Allah ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha ma batan. Ya ku al'umman musulmai, mutanen Allah, kada ku kusanci alfawahish, alfahsha, aikin banza. Malamai suka ce shine zina. Ma zahara minha, wanda ya bayyana, wa ma batana, da wanda ya boyaya. Akwai wanda ya bayyana, malaman jiya suka ce ya bambanta jiya, yau kuma ya bambanta. Jiya wanda ya bayyana shine zina da ake yi ma'anin iyaye. Bi ma'ana da mutum ya mutu ya bar mata da yawa, to dansa na fari shikenan, shi ya doki matan duka sun zama matattakinsa. In ya ga dama ya fita mansa ciki, in ya ga dama ma ya sa ta ciki. Wannan zina ne wanda yake babban zina, kuma ya bayyana a lokacin. Batana, wanda ya boyaya, shine zinan da yau muke ji. Yana da wuya ka ga mace wanda yake an haife ta wurin umma da baba da aure a ganta ta yi zina. Jiya lokacin masu zina su ne bayu suke zina, ko a tilasta su a yi musu, ko a tilasta su su yi. Amma 'ya wanda aka haife ta wurin baba da umma, kalla abadan, ba ta yi, tare da suna cikin halin kafirci. To amma yau ya juyo. Yau zinan iyaye ba shi, yana da wuya a samu cikin wasu kabila daga nisa a samu, yana da wuya. To amma yau zina ya kai har ma ana iya hawan bisa kan yara a bisa ga kan gidajen iyayensu da kuma gadajen iyayensu. Ya kai za ka rufe dakinka, kana gida, kana ga yarinyanka ta shiga hijabi ta gama, amma bisa kan kwalba ko talabishin ko a abin da ke hannunta tana zina da wani a waje. To in ba Ubangijin Allah zai kare mu ba, lamarin ya girma. Allah kai mana kariya. Shi yasa bayin Allah a kula da wannan. Sai Ubangiji Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah. Sannan rai, kada ku yi kisa, kashe mutum wanda Allah ya haramta. Nan na kai ina cewa fitina ma kurum ya fi kashi. Dama haka Allah ya magana, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Kada ka kuskura a cikin rayuwanka ka fitini mutum, ka gajiyar da shi, ka wahal da shi, ba daidai ba ne. Ya kamata kowane lokaci kana sauka, kana hawa, kana sauka, kana hawa, ai mutane su ainihin same ka cikakken mutum mai tausayi, mai rahma. Wannan shine abin da ake buƙata wurin mutum. Amma ka kashe shi, ko ka yi masa makirci a kore shi gida, ko a kore shi wurin aiki, to waɗanga duka manyan kashi ne a duniya wanda yake ya fi ma kashin da kanshi. Shi yasa fitintinu a gida na aurayya da muke gani, ka fitini mata har ta gaji da aure, ko ka fitini miji har miji ya gaji da aure, ko a fitini ainihin diyan miji ko diyan mata, wasu ababa irin haka da iyaye ke iya yi, to wannan kashi ne Ubangijin Allah ya haramta mu, domin shi ya fi kashi. Ya kai mutum ya ganka nesa yana tsoro, yana tsoron sharrinka, to lalle ka annabi ya rantse da Allah ya ce kai ba mumini ba ne. Shi annabi ya ce mana, "Dhalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun." Ai muku wannan wasicci ne saboda ku hankalta. A cikin halin gaugawa Allah bai sai daga wurin ba, ya ce wala taqrabu malal yatim. A nisanti arzikin marayu. Kudin maraya ko an mutu ne aka bar masa, ko an bashi ne a bashi, an bashi ne ka bashi, ko an baka ka bashi.
To ya kamata ka nisance shi, khususan mu almajirai da ake iya dokan arziki a sa hannunmu, ga taimakon marayu shi ka danne. Wallahi halaka, babban hallaka ne ga kanka da danjinka da rayuwanka. Domin maraya shi ana tausaya mai ne don Ubangijin Allah ya tausaya maka. In kana cikin halin wahala, in ka taba kan maraya, to bukatanka ya biya na duniya da lahira. Me kake cewa da kai baka tausaya masa ba kuma ka zalunce shi? Kaga ba za ka kare lafiya wurin Ubangijin Allah madaukacin sarki ba. Shi yasa ayyuhal ausiya, ya ku mutanen ƙwarai, malal yatim, arzikin talaka, maraya, haramun ne mutum ka taba, illa bil hali allati tuslihu biha amwala. Fashe dai hanyar da zaka bi kuɗin nasa ya gyaru ko rayuwan shi da kansa ya gyaru. Shi yasa aka ce maka wala taqrabu malal yatimi, shi ce illa billati hiya ahsan. Shi dai in ya kai ka taba, la'alla kana talaka ba ka iya dubansa, shi ka jujjuya arzikin nasa ka duba shi da shi, sa'annan kuma ka samu rayuwa gwargwado don ka kare lafiya gun Ubangijin Allah madaukacin sarki. Ashe wannan babban abu ne, shi Ubangijin Allah bai sai daga wurin ba, ya ce wa auful kaila wal mizan. In an tashi kasuwanci, a cika kasuwanci da gaskiya da yadda. Ka kai kasuwanci na haram kuma kowa ya san shi, ba dogon bayani zai daga nan ba. Abin awu ka yi shi yayi kyau, sa'annan kuma abin da aka aje ana ani balancing da shi a wurin sayar da sayarwa, to ya kamata kai da gaskiya. Allah ya ce ina muku wanga duka, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu tilasta wata rai ta yi abin da ba ta iyawa, shi abin da mu Allah mun san za ta iya yin wannan abin. Shi ce wa idza qultum fa'dilu. Nan Ubangiji Allah ya ce wa idza qultum fataharraw fi qawlikum al'adl. Idan za ku yi magana, ku yi magana na adalci, magana na wanda duna mail, ba tare da kun karkata ga barin gaskiya ba. Wani ya zo gabanka a matsayinka adili, a matsayinka shugaba, a matsayinka duk wani mutum da na alkhairi da Ubangijin Allah ya aje ka a duniya, to bai kamata ka karkata da hullanka zuwa inda bai dace ba. Kaga in kai haka ba kai ma Allah adalci ba, kuma ba kai ma kanka adalci ba. Ya kamata a dinga yin maganganu na gaskiya. Allah ya ce fa'dilu, a daidaita wurin maganganu, wa walau kana za qurba, ko da wanda ke nan kusa da ku nan makusanci ne, bai da gaskiya, bari ya fahimci baya da gaskiya. Wa bi ahdillahi awfu. Duk alkawali da kuka doki tsakaninku da Allah, alkawalin bautan Allah, alkawalin babu haramu, alkawalin bin halali, alkawalin zama wuri mai kyau, alkawali magana na gaskiya, alkawali kula da yara, alkawalin kula da ainihin mata da aka aura, don da sunan Allah aka halalta muku waɗannan alkawali, Allah ce aufu, ku cika su. Wata aya ce, wa idza, ya ce, wata aya daga can sama ya ce mana aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika ainihin alkawali na ni Allah. Ni Allah zan cika muku alkawali da na ɗau a kaina cewa zan yi muku in Allah su ya yarda. Alkawali ne a baka mace ka karɓe ta, ka duba ta da hannu biyu, kada ka zalunce ta, kada ka fitine ta. In ka ci ta ci, in ka sha ta sha, in ka tufafa ka tufafar da ita, in ka samu wurin kwanciya mai kyau ka kwantar da ita. Wannan shine alkawali tsakaninmu da Allah. Haka kuma alkawali ne mu tausaya ma iyayenmu, mu kula da su har mu ga kamar Allah ya samu da su mu rabu lafiya. Alkawali ne yara da muka haifa kuma mu rene su reno mai kyau da mu da su duka mu kare lafiya a cikin rayuwar duniya. To waɗanda duka yana cikin ainihin wasilci guda 10 wanda Ubangijin Allah ya ainihin tabbatar da shi zuwa gare mu. Shi ce mana zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan kuma wasilci na muku ne don ku zama masu izina, masu tunawa da ni Ubangijin Allah madaukacin sarki. Ay wasakum bihi rabbukum raja'an tatadhakkaru aqibata amrikum. Allah ya muku wannan wasi ne, wannan wasilci ne, wannan wazuzzuka yana kaunan za ku tuna da karishenku, domin kun san ina kuka fito, amma ina za ku, ba wanda ya sani a cikinku. Shi sa kokarta da Allah zai cika maganarsa na ƙarshe, shi ce mana wa anna hadha sirati mustaqima. Ay mimma wasakum Allahu bi. Kun ga wadanga wasilci da muka yi guda 10, wannan nan hadha al-islam shine musulunci. Huwa tariqullah, shine hanyar Allah mikarkiya wanda za ta je zuwa ga Ubangijin Allah madaukacin sarki. Ku yi ƙoƙari ku daddara a kai domin ku kare lafiya gaban Ubangijin Allah. Allah ya ce in dai kuka riki wannan wasiya, to za ku zo gabana kuna masu tsoro na ne Ubangijin Allah, bukatunku kuma za ta biya, kuma za ku kare lafiya gaban Ubangijin Allah madaukacin sarki. Nan ga naka sayar da ku, in ya so mu je zuwa ga ainihin wasiya guda tara wanda shaidan ke yi ma ainihin maguzawa mutanensa. Har ka ga waɗannan ababa kana ciki, to ka tabbatar shaidani ya gama da kai kuma ka dibiyu kanka bisa kan hanyar shi. Allah ya mana kariya. Bayan Allah suna magana cewa shaidan yana da namba. Namban shi 666, shida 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 guda uku. Kusan da za ka call, "Hello," ya ansa.
Ya tambaye ka na labari, ka ce a lafiya lau. In dai kana son ka ji daɗin shi, sai ka ce yaranka ma ai sun fi ke iya shege. To lokacin kai da shaitani kun gama lafiya don ka ba shi labari mai daɗi. Amma yaranka sun musulunta, yaranka sun yi sallah, to ka shiga uku domin ka firgitar da shaidan ya kuma taso ya fara. To shi sa bayan Allah, shaidan yana da waɗannan ababa duka wanda yake lalatattun halayya ne wanda yake ba ta da kyau. Amma yana da ainihin wasiya guda tara wanda shi ma ya yi ma mabiyansa. Allah ka kiyaye mu da haka. Na farko, atliq al'anan li raghabatika waghmis fil ladhat. Ka tausaya ma duk abin da ranka ke so. Ai mana ka yi masa selfish desires. Ka bi shi. Ya ce ya sha giya, ba shi dama ya sha giya. Ya yi zina, bari ya yi zina. Ya yi sata, bari ya yi. Ya buga, bari ya buga. Ya kashe, bari ya kashe. Abin da ranka ke so, desires ka, ka tabbatar da shi. Ka kai shakka, kuma ka ji daɗin yin abin da wannan hobbyn ka ke so nan. Na farko ke. Na biyu, atbi' ash-shaytan, fa huwa la ya'muruka illa bima yu'awwiluk. Yace ka bi shaidan, don shaidan bai horonka fashe abin da zai taimaka maka. Zaka wa yaj'alu wujudaka wujudan hayawiyyan. Bin shaitani na bar a san ka kana duniya. Rashin bin shaidan shi bar ba san ka ba. To ashe a matsayinka mutum kuma ya kamata a san ka. To ya za ka yi a san ka? Ka bi shaidan. Shi sa bin shaidan shi yana tabbatar kamar ashe kana nan. Na uku, ash-shaytan yumathilu al-hikma wal hayawiyya. Shaidani shine strongest wisdom na duniya. Shi sa in ka bi shi, to kai ne wanda yake kafi kowa. Shi sa ka ga lalataccen mutum ko lokaci ana jinjina masa. Wanda ta iya fita sirara, wanda ya iya shakiyanci, wanda ya iya abin da hankali bai doka duka, shi kama an dibiya masa. Me yasa? Sabida ainihin hikima ne na shaidan ka zama wannan lalataccen mutum. Na hudu, afkaru shaitan mahsusa, malmusa, wa laha madhaqun taf'alu bin nafsi wal jism fi'l at-tiryaq wal amalu biha. Yace ka gani tunanin shaidan dama abu ne da yake na filin wuri. Wani abu ta ce Allah, kai kana bauta Allah ba ka gane shi ba. Ko ka shiga aljanna. Ka ga wanga duka wani abu ne da yake bai da asali. In gaskiya ne a kawo ta mu gani mana. Na aljannan nan, in wuta ne a kawo wutan mu gani mana. Kaga wannan na nuna wa fikiran shaidan shine na gaske, don abin da ya mana alkawali duka mun gani. To shi san kaga kana jin daɗin irin waɗannan ababa da wannan yanayi, to ka tabbatar kamar lalle kan kana cikin masu biyayyan wasilci na shaidan, ka nisanta ga barin wasilcin Ubangijin Allah madaukacin sarki. Wal amalu fihi shifa'un lin nafs war ruh. Shi kamar ayyukan shaidan yin shi a ciki akwai waraka na zuciya. Zuciyanka na son zina, kayi ka ji daɗi. Shi sa kake ga an sha giya, shi a ji daɗi ana kuwa. In an yi zina, in an fita sirara, an yi wani abu na barna, shi ga ana kuwa, ana jin daɗi. San ka je club duka, shi kuwa na tashi na jin daɗi. Wato an ji daɗi har ya wuce gona da iri. Shi sa wanda ba shi cikin su wannan rana, shi ga shiga cikin damuwa, damuwa mai yawa. Mai yasa? Don an ji daɗi ba shi ciki. An sha giya, an buge-buge, an halbi bindiga, an yi kaza, shi ba shi ciki, to ya shiga cikin halin ba daɗi. Shi yasa wannan shine fikira ta shaitani na wasiyan shi da yake mana na hudu. Na biyar, la tatawarrat fil hubb li'annahu da'ifa. Kada ka dukufa cikin soyayya. Wani kana son wani, a'a, kai ka gama kowa kurum, bari abin da ranka ke so na kowan. Amma kaka shiga wani yariyan gani ke so ko, a no, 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 kai dai abu kaza, a'a, so komin da ranka ke so. Tun da ya riga ce maka yana so, halalta shi kuma ka samu kanka, amma kaka saurori guda wai kana son kaza. Ash-shaytanu yumathilu shafaqa liman yastahiqunaha. Shaidan yana su yi matsayin tausayi ga waɗanda suka cancanta. Shi san ka gan ka lalace da yawa, to tausayin shaitani yana kanka ne. In ka iya mugu da yawa, to shaitani yana kanka ne, bai anin barka wahala. Ya taimaka ma cikin wannan gajiya, cikin wannan ababan. Duniya na ga kana gajiya, kai kana dariya, kana ga kamar suke cikin gajiya. Shaidan shi ke ƙawata maka waɗanga ababa. Na bakwai, intazi huquqaka min al-akharin bil quwwa. Kakka yadda hakkin ke sauro wurin wani, komin kankancin shi, karbe shi da ƙarfi ko ka mutu. Kakka yadda. To wannan wasilcin shaitan kenan na bakwai. Wasilcin shaitan na takwas, la tuhib jarak.
Kada ka so makwabcinka, makwabcinka kaka so shi. Wa amilu kan nasil adiyin, kan da kake ma mutane rayuwa waje baka san su ba, yi mai rayuwa ka. Wani tausa, wani menene, wai gidan shi na konewa, za ka kashe ko ya. No, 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 no. Kamar da za ka wuce ka ga gida na konewa, na ruwanka? Kai ambulance ne, kai fire service ne, ka tafiyan ka nan. In gidan shi na ƙone, fita sha nisa. Kai ka wuce ka ga lori ya buga wani ya faɗi, kai na ruwanka da gidan mai makwabcinka ya fita ya faɗi? No, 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 no. Kaka an nuna masa wani tausayi. Na tara, shi na ƙarshe, la tatazawwaj, kaka yi aure, wala tanjib, kuma kaka haifu, wala takun, kada ka zamo li nafsika faqat, wala takun biologiyan, kada ka zama mutum mai biology, kana kula da wasu ababa don ka kawo wani abu mai amfani. No, ba aikinka ba ne. Wa kun li nafsika faqat, kai dai ka yi rayuwa ma kanka kadai. Kaga dama ba diya, shi sa diyan wani oho, ba mata, matan wani oho. Shi sa kai karan kanka kadai ka sani, banda kai baka da wani abu. To wannan shine abin da zai taimaka maka. Wannan kuma abu ya bayyana, aka gina masa asɔre 1966 a America. An gina mata asɔre mai girma. Wannan an ce masa asɔrin shaidan. Fasamma nafsahu Shaitan al-Aswad. Wani Anthony LaVey shine wanda yake wannan, ya ce ma kansa, "Ni ne Shaitan al-Aswad, ni ne bakin shaidan." Walakin abadatu shaitan zuhur fil qurun. Amma masu bautan shaidani dai sun tun zo tun first century aka same su, tahta jama'a tusamma al-khunusiyun, ƙarƙashin wasu mutane da ake kiransu Khunusiyun. Su kan ma a samu su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shekaru aru aru aka samu waɗannan mutane. Me laifinsu? Su sun ce wai su suna bautan Allah ne kuma suna bautan shaitani. Lokacin da aka samu masu bautan shaidan da waɗanda ke rayuwa da ainihin shaitani. Kanu yushrikuna ibadatallah ma shaitan, sun kasance suna hada bautan Allah ne da bautan shaitani na farko. To yanzu me aqidansu? Ma huwa al-aqida allati ja'ala an-nas ya'buduna shaitan? Menene aqida? Wani irin kadaitawa ne suka samu har suke kadaita shaidan da bauta? Wurinsu masu bautan shaidan, alkaunu alladhi na'ishu fihi azali. Duniyan ga da muke ciki duniya ne ba wani mutuwa, mu duka muna nan ne, amma abin nan steps by steps ne. Shi yasa su wurinsu wai an mutu ya no. In kaga an wayi gari ba mutum, to ya fita wani stage ne ya koma cikin wani stage kuma na wani rayuwan daban. Amma wai mutuwa ba gaskiya ba ne, mutuwa ba shi wurin su shaidan. Wal insanu ya'ishu bil jasad, mutum yana rayuwa da ainihin jikinsa, wa dam, da jini. Wa huwa ibaratun an silsilatin nafsi wa ruh. Wanga duka wani ibara ne, wani magana ne wanda yake yayi daidai da ainihin jerin gwano na rai, sa'an nan da abin da Allah ke tura wa mutum. Wal insanu yartaqi fiha, tsakanin jiki da jini da kuma rai, mutum na tsakanin su ne yana hauhawa. Shi sa bai mutuwa, mutum na nan tun da yake nan yana nan, hali nan kuma yana nan. Bi ma'ana ba shi nan wurin ku nan, shi yana wani wuri ne. Ran da kuka gane shi to ya zo cikin ku ne, ran da ba ku gane shi ba to kamar da dama shi ba cikin ku, ya fita cikin ku ne ya je cikin wani wurin kuma. Shi sa rayuwan yana canzawa ne, rayuwan jini da ainihin rai da rayuwan jiki. Akwai wani jiki na buƙata abinci wurin wannan wurin rayuwa, wani rayuwan jiki bai buƙata abinci, jini ne kurum. Wannan shine ababa da yake buƙata a cikin waɗanga mutane. Ma fi khati'a bi dukhuli alamin nur. Shi sa da yake ba mutuwa, mutum na tarakki ne, yana hauhawa ne, shi shiga cikin duniyan haske. Duniyan haske. Na biyu, wa huwa an yastajiba li jami'i raghabati. Kan kai ka samu wannan ɗaukaka har ka shiga cikin duniyan haske, to ya kamata wurin shaidan da mutanensa masu bautansa ka shiga cikin ainihin biyayyan duk abin da ranka ke so. Domin wurinsu ma fi khati'a, babu kuskure. Wa ma fi shar, babu mugu. Wa ma fi khair, kuma babu alkhairi. Fi faqat an tuhaqqiqa raghabatika min jami' anwa'il jins. Kurum duk wani abin da jikinka ke so, haƙƙaƙa mai, bari ya samu biyan buƙata a kai, banda shi ba wani abu. Shi sa aljinsul jima'i, kun iya ku hadu, Kamar da dabbobi ke haduwa, kaga karnuka sun hadu suna ainihin hawan juna suna sauka, za ku iya ku kuma maza da mata ku hadu haka cikin ruwa ne, ku fita sirara kuna hawan juna, ba wai matan wan dama wurinsu ba aure, ba haihuwa, ba kaza. Shi yasa wannan da ake yi nan, in an haifu, wane ne ke da diyan? Diyan na shaidan ne. To shi yasa ma'anan ba auren kenan. Shi yasa in zina za a yi, ana yi ne a gama, a gurbata, a gurbata, a gurbata. Shi yasa ba wani yaro zai ce wanga diyana ne, wanga babana ne. A'a, dama mace ba ta da diya wurin kowa, addini ne ko ba addinance ba. To shi yasa yaro ya riga ya zo, to ya zama baiwa ne kuma shaidan ya bayar. To shi yasa ba batun kame mata guda ka aje, a'a, aljinsu shaz, wani ni kadai zan saura ni da wancan, a wurin su ba wannan. Aljinsul maharim, wa ko wani jinsi ko wani alfahsha wanda yake an yi haramtawa, mana ne, kanuwana ne, diyana ne, yayana ne, a'a. Da aka haife ta wurin shi kenan, ku 10 kuka yi zina kuka haifo ta, ba wurin su ba zina. Da ta zo ita kuma ta shiga cikin matan da kowa kuma waɗanda suka yi zina suka haifi wurin umman nan sun iya kuma su yi zina da ita kuma. Shi yasa wurin ba wani wanga yaya, sister, kani, a'a, wurin kowa ba kowa ba ne, ana zama kowa ne da irin darajar da shetancinka ya iya yi, da shi kake zamo shaidan ka kai inda ka kai. Shi yasa bayan Allah, wannan shine limadha ya'buduna shaitan. Nan za ka yi tambaya. Bayan ka ji wanga wasicci, me yasa suke bautan shaitan? Yaquluna inna shaitan huwa a'zam ba'da Allah. Shaitan shine babban abu mai karfi bayan Allah. Aka tambaye su me yasa? Wai lokacin da Allah ya ce a yi, kowa ya kasa, shi da kowa ya yi, amma shaidan kadai ce ma Allah ban yi. Kuma Allah bai yi mai komai. Shi yasa shi da Allah ke da power a wurinsu. To shi yasa tunda Allah ya tun samu nashi, wasu sun ma bauta ma Allah kadai, ba su yi adalci ba. To su kuma sun bauta ma shaidan kadai. Kaga nan suka shiga cikin wannan hali, ana wannan dauda da wannan kazafi da wannan ababa da yake bai dace a ce an yi shi ba. La'anna awwal wahid qada ath-thawra, shine farko wanda ya iya sai gaban Allah ya demonstration. Shaidan shine, banda shaidan ba wani. To shi yasa wannan cikin tarihi demonstration kuma da yayi kuma demonstration ne na a kau da zalunci. Don Allah a wurinsu, astaghfirullah, azzalimi ne. Me yasa Allah bai zama zalimi ba? Astaghfirullah, tubu ilai. Don me yasa Allah zai halicci Annabi Adam yana ganin sa ana halittansa? Na farko ya girme shi, na biyu an yi shi ne da ainihin wuta, wuta kuma a wurinsa yana da daraja ya fi ƙasa. To me yasa za a ce ma mai daraja ya ma wanda bai da daraja? Shi yasa da ya ce bai yi, bi ma'ana kamar ya ainihin nuna ma Allah kamar kada Allah ya zalunci kenan. Shi yasa shine farkon da ya yi demonstration gaban Ubangijin Allah. Shi yasa da yake babba ne, in ka bautaci babba kuma baka fail ba. Wannan shine abin da ya sa su bautan shaidanu a cikin rayuwarsu na duniya. Shi yasa bayan Allah, daga nan suna da ainihin alamominsu, shine yawan sa bakaken kaya. Kaga mutum na yawan rayuwa da bakin kaya, to alama ne na bautan shaidan. Sannan suna barin gashi da yawa ya tsawo. Sannan kuma suna cross, salib, irin na Jesus nan, amma nasu na duban kasa. Suna yin shi duba kasa. Sa'an nan kuma suna drawing jamajim. Suna drawing jamajim, shine irin, mai sunan shi, tauraruwai gabansu da baya. Sai ga sun yi shi da ainihin kala na 666, shida shida. Shi sa mumarasati tuqus fi amakin mahjura, kuma ko lokaci inda mutane abandoned place wurin suke. Wuri mai kyau ba su so shi inda aka nisanta. In ka tai wuri sai ka ga an drawing wasu kaman anacondas, wasu manyan kunamai, an drawing wasu ababa mur'iba masu tsoratarwa. To wurin masallatan shaidan kenan. Sa'annan Alqur'ani shine littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su kuma Alqur'anin su shine waka. In kana yawan son waka, to ka nemi Ubangijin Allah ya kare ka ga barin haka. Na gode muku masu sauraron mu. Malam Ahmad, tashi ka nuna musu unguwan da muke. Ya so muna sallama unguwa kenan. Allah ya ma rayuwa albarka. Kun ji ana kiran sallah, lokacin azafar kenan kamar da na gabatar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allah ta'ala.
Malam.